Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. A wannan karon ina ɗauke mana da wani gagarumin tattaunawa akan kishiya. Mata da yawa ba sa son a yi musu kishiya. Kishiya idan miji, kowane namiji da irin ra'ayin shi, wani mata huɗu yake so ya ga ya aura, wani kuma mace ɗaya yake jin zai iya zama da ita har Allah ya ɗauki rayuwar shi, wani biyu, wani uku, haka za ku ga kowa da ra'ayin shi. To mata muna jajircewa akan lallai lallai ba ma son mazajenmu su ƙara aure. Kuma shi auren nan idan ba a ƙara ba, wata ma za ku samu a gidan iyayenta babanta mata huɗu gare shi, wata ita kaɗai mamanta take da ita kaɗai ce, wata matan babanta biyu, wata matan babanta uku, wata huɗun nan ne. To ke kuma sai a auro ki sai ki ce ke ba za a yi miki kishiya ba. Idan da ba a aure, ƙila mamanki ba ita ba ce ba ta farko, ƙila ita ce ta biyu ma ko ita ce ta ƙarshe. To idan da ba a aure su wa'incan ba su yadda a aure ta ba, kin ga har ba za a zo a same ki ba. Sai ki ce ke lallai lallai ke ba kya son a yi miki kishiya. Mata muna da yawa. Idan ba a yi miki kishiyan ba, an ce ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka. Kishi halak ne dole, amma akwai na musulunci, don wa'insu suna yin na hauka. Wata za ki ga idan mijinta yana neman, kin fi so ma ne wai mijinki ya je yana neman wasu matan can na banza a waje? Ai gara a ce ya auro miki wacce kika san kina goga kafaɗa da ita, kina kishi da ita, akan a ce ma baki ma san yana can yana nemo wasu matan ne na daban wanda zunubi zai dinga samu. Gara a ce kina da kishi, kwana bibbiyu kuke, yau ya kwana biyu a ɗakin ki, gobe ya koma ɗakin ta. Kin san dai duk tsiya zai dawo ɗakin ki. Kuma sa'an nan mata sukan yi wani kuskure, wai dan mijinki yana soyayya da wata a waje, sai ki ɗauki nambarta kina kiranta, kina cin zarafinta, kina zaginta. To an faɗa miki ita za ta ƙyale ki ne? Ba za ta ƙyale ki ba. Kuma abin nan ƙila da ba kya son mijinki ya ƙara aure, in shi mai ra'ayin son ya zauna da mata sama da ɗaya ne, dole sai ya ƙara auren nan. Kina ji kina gani haka nan za ki yi haƙuri, dole ki zauna da ita. Mata ya kamata mu kiyaye akan wannan. Kishi halak ne, amma ke baki isa ki hana mijinki ya ƙara aure ba saboda ra'ayin shi ne. Kuma auren nan sunnar ma'aiki ne, duk wanda ya ƙi wannan sunnan baya tare da shi. To ya kamata a ce mata mu gane, bai kamata a ce wasu abubuwan, wani namijin fa ba wai ba kya mishi biyayya ba ne, duk wani abu wanda ɗa namiji yake buƙata kina mishi, komai biyayya kina mishi, amma shi kawai ra'ayin shi ne bai son ya zauna da mace ɗaya sai sama da haka. To mata ya kamata mu kiyaye, bai kamata a ce saboda za a yi mana kishiya ki ɗauki hauka da rashin hankali ki sa ma kanki ba. Sai ki yi haƙuri ki dinga kai kukanki gurin Ubangiji. Shi ne kaɗai wanda zai iya yaye miki damuwar da kike ciki, kuma Allah ya ga zuciyarki. Dimo kika tashi kina sallah kina kai mishi kukanki, wallahi ko ke aka zalunta sai Allah ya bi miki haƙƙinki. To mata ya kamata mu kiyaye gaskiya. Ya kamata mu kiyaye akan wannan sosai da sosai. In ma kina ganin ta shigo gidan ne kina tunanin za ta fitar da ke, sai ki dage da addu'a, ki ci gaba da kai ma Allah kukanki. To dama idan kika ga kin fita daga gidan ko da ta shigo, dama Allah ya rubuta tun farko tana shigowa za ki fita. Amma in kika fawwala ma Allah lamarinki sai kiga komai ya zo miki cikin sauƙi. To mata ya kamata mu kiyaye wannan. In Allah ya yarda a sati mai zuwa zan ƙara zuwa muku da bayanai masu tarin yawa wa'inda za su ilmantar da mu su faɗakar da mu. Na gode.